Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Mahdi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Sannan a wannan shiri na mai albarka daga tashar Mahdi Tech. A yau zan yi bayani ne akan wani abu da nake so mutane su ƙara karkatar da hankalinsu wajen gina kasuwancinsu a yanar gizo. Sannan kuma hankalinsu ya fara komawa kan yanar gizo. Idan kana sana'a ka kan cewa yanar gizo za ta cimma wannan sana'ar taka, to kai ƙoƙarin yadda za ka yi ka gyara wannan kasuwancin naka ka yi sama. Yanzu zan ba ku kasuwanci guda biyu wa'yanda zuwan zamani da kuma harkar cryptocurrency ya sa kan cewa wa'yannan kasuwannin sun fara samun damuwa da kuma matsaloli. Yanzu bari in ba ku misali da banki. Yanzu idan kuka ɗauki banki, ga mu dai, bari in ba da misali da Najeriya. Kun ga da akwai abin da ake cewa, idan ka ɗauki harkar canji na dala da sauransu, da sai ka je banki sannan a yi maka posting ko kuma gwamnati ta fito da wani tsare-tsare da za a tura dala a yi kaza da kaza da kaza da sauransu. So amma yanzu sai ya kasance yanzu banki idan ka je ka gani canjin da ake yi akan harkar cryptocurrency, misali yanzu ɗauki Binance, ita ce exchanger babba a kaf faɗin duniya, ta fi kowace exchanger wajen hada-hadar harkar cryptocurrency. Ka san da kan cewa dalar da ake juyawa a Binance babu wani banki a Najeriya da yake juya wannan dalar a matsayin kasuwanci. Dalar da kullum za a juya a cikin Binance, misali ma Binance, a ce maka P2P Nigeria merchant waɗanda suke sai da dala a cikin wayannan gurin, ka san da kan cewa wannan Binance ɗin, kasuwar canji ɗin, ba a juya wani dalar da ake juya a nan, babu wani banki da yake juya irin wannan dalar. Saboda yanzu idan ka ɗauki ƙasashe, yanzu kamar ka ɗauki irin su Dubai da mutanen mu suke kasuwanci a nan, wayannan ƙasashen da yawa yanzu suna karɓar cryptocurrency. Ba wani wanda zai je maka banki wani lokacin yana neman sai an bashi dala sannan ya tura. Za ka je Dubai ka tura dala, wasu su baka kuɗi. Ka je irin su Turkey da sauran ƙasashe, za ka ga in aka tura cryptocurrency suna baka kaya ko kuma su baka kuɗi a matsayin canji da sauransu. Kaga kan cewa cryptocurrency ya zo ya fara ba wa bankuna matsaloli. To zuwa nan gaba banki sai ya samu matsala due to irin fitowar cryptocurrency. Kamar yadda masana suka yi magana, kamar wani da ya yi magana a baya, na manta sunan wanda ya rubuta, yake magana kan cewa kamar yadda email, kowa ya san email, electronic mails, ya yi wa wannan kasuwancin post office, da zan ce muku irin guraren karta kwana inda ake tura saƙonni irin na post office. Kaga Gmail ya zo ya kashe wannan business ɗin. In kuna da post office a unguwarku yanzu a garinku, za ka ga kawai sai dai a kawo kaya, amma yanda ake kai saƙunan ya ragu. Da za ka ga takarda idan za a tura ta America sai an kai post office sannan su tura su, amma da email ya zo sai ya zamana akwai su Yahoo, akwai su Gmail, akwai su Hotmail, akwai irin su Outlook da su waye da sauransu. Za ka ga wayannan kawai da wayar ka minti 1, 2, 3 ka tura. Sai Gmail ya zo, wannan email ya zo sai ya kashe harkokin post office, irin su harkokin karta kwana. So maganar da wannan baturen ya yi shi yanda email, sorry, kamar yanda email ya yi wa post office, kamfanonuwan karta kwana, haka bankuna, haka cryptocurrency zai zo ya yi wa bankuna wayannan illar. So kuma mun fara zuwa wayannan abubuwan, kamar yadda nake gaya muku, dalar da ake juyawa, idan kana shiga Binance yanzu kana kallo, zaka ga dalar da mutane suke juyawa a nan gurin siya da siyarwa. Zaka ga kan cewa wayannan mutanen sun zo suna nan suna ta juya dala a nan gurin, wanda kuma bankuna ma ba sa iya juya ta. Kuɗaɗe mutane a nan gurin da suke kasuwanci sun daina damuwa da banki, saboda ƙasashen da aka ci gaba suna karɓar cryptocurrency. Wasu kasuwannin za ga sun karɓa, an turo musu kaya da sauransu. Sannan kuma ga wani abu guda ɗaya. A baya idan ka tsaya ka duba, za ka ga irin kafin a rufe BDC, harkar da suke ba wa 'yan canji dala, da sai ka yi kafin ka samu license ɗin da za ka dinga karɓo dala daga irin su bankuna, sai ka sa miliyan 80. So amma yanzu sai ya zama na kan cewa irin su exchanger, irin su Binance, security deposit da zaka bayar, zaka ba da dala 1,000 ne. Dala 1,000 nan za ta baka dama ka dinga siya da siyarwan dala. Kaga me? Kaga nan gurin ma an ba wa banki illa. So yanzu idan ka zo ka ɗauki kasuwar canji ma gaba ɗayanta, yanzu ka zo ka ɗauki kasuwar canji da mutanen mu suke yi, ka ɗauki misali a kasuwar canji, babu kasuwar da ta kai irin su Lagos haka, Lagos, Abuja, Kano, kusan mun fi kowa 'yan canji a ƙasar ma gaba ɗaya. To amma za ka ga kan cewa wani yana ɗakinsa da wayarsa zai yi canjin da kai kana zaune a kasuwa ba kai wannan abun ba. So shi yasa za ka ga idan yau a ce kai canji kake yi, ya kamata ka dinga tunanin ya za ka yi upgrading, ka hawo sama kasuwarka, ka ƙara tunani sosai ka mai da ita sama. Saboda me? Yanzu harkar cryptocurrency da kuma wannan Binance ɗin, yanda ake exchanging dala, ake tura dala nan a siyar da ita, zaka ga.
Kusan yanzu ma 'yan kasuwar online ɗin nan, 'yan dala, su kusan su suke ba da farashi ma. Za ka ga to a baya da sai kana da dala, sai kana da naira miliyan 80 sannan za ka samu license na BDC, sannan ka zo ka dinga sai da dala da sauransu. To yanzu mutum da ya samu dala 1,000 da wata ɗan miliyan ɗayansa haka, to zai iya yin kasuwancin dala daidai da wanda da sai ya je ya biya miliyan 80 a banki. To za ku ga wayannan su ne hujjojin da za ka ga bankuna ba sa son cryptocurrency. Saboda me? Shi cryptocurrency ya zo da zamani da kan cewa dole sai ya canja abubuwa barkatai, ko kana so ko baka so. Cryptocurrency abu ne wanda ya zo zai tsaya, ba zai tafi ba. So idan kana yin kasuwanci ko na canji, ko kuma kai kana yin harkar banki, ma'aikacin banki ne kai, ka dinka tunani sosai, ka dinka ƙoƙarin ya za ka samu wani alternative, ko da a ce irin nan gaba banki sun baka matsala ko wani abu, ka koyo wani abin da dole za ka iya barin wannan abin. Saboda idan banki ya tarar kan cewa mutanen da suke saka kuɗi a bankina sun yi kaɗan, sun yi yawa, kuɗaɗen ba sa isa banki, ko kuma mutane ba sa saka kuɗi yadda ya kamata, suna cirewa, to banki zai nemo hanyar da zai rage ma'aikata da sauransu. Yanzu duk wanda ya san cryptocurrency, wani idan yana ji ina bayanin nan zai dinga ganin kaman abun almara, kamar ma ƙarya nake. So amma duk wanda ya san yadda ake harkar canjin dala da waye da sauransu, kowa ya san kan cewa cryptocurrency ya yi wa bankuna da kamfanonuwan canji, ya yi musu illa sosai. Dan idan ka je ka ga dalar da ake juyawa akan Binance kaɗai, za ka gane kan cewa wannan ƙasashen namu akwai masu kuɗi. Za ga mutane da kuɗi sosai suna yin kasuwanci, kuma ba komai ba ne wannan ya ba su dama. Zuwan fasaha, kimiyya da fasaha shi ya kawo musu damar da suka samu hanyoyi daban-daban. Kamar yadda nake faɗa, canji yanzu kusan duk ya koma sama. Mutane ya kamata su koyi amfani da irin su Binance ɗin nan, kai ya zama na kan cewa ka bar zamani ya cimma sana'arka. In ka bari zamani ya cimma sana'arka fa, to za ka daɗe baka dawo hayyacinka ba. So ku dinka ƙoƙarin ku dinka tunani sosai. Amma dai gaskiya zuwan cryptocurrency illa ne ga masu canji, sannan kuma illa ne ga masu da bankuna. Bankuna ma da yawa ba sa son harkar cryptocurrency. Duk wannan tababar da ake ta yi, ba a son cryptocurrency. Wasu abubuwan da yake da su ne ya saba wa tsarukan bankuna, shi yasa gwamnati ba ta son su da sauransu. So mutane su yi tunani sosai, lissafi ya canja sosai. Harkokin canji da bankuna, wannan zamanin zuwan cryptocurrency gaskiya illa ne ga wayannan abubuwa. So wasu, amma ina so na ji ra'ayin wasu akan wannan abun. Amma idan baka san cryptocurrency ba, ko kuma baka san yaya ake canjin dala da sauransu ba, za ka gane kan cewa kar ka zo ka yi mun comment in baka sani ba. Idan ka sani, kana da ilimi, sai ka yi mun magana, ko abin da baka sani ba sai in dan ƙara wayan maka da kai. Amma ni yanzu wannan na faɗi abin da na sani ne. Zai iya yiwuwa kuma mu samu saɓanin ra'ayi da kai, amma abin da na faɗa idan bai yi maka ba, ba wani abu ba ne. Ni dai na gaya muku wani abu ne, sannan kuma duk wanda yake harkoki ya san abin da nake nufi, ya san kan cewa cryptocurrency ya canja abubuwa daban-daban. Yanzu ma bari in baku wani misali guda ɗaya. Yanzu a da idan zaka tura banki kuɗi daga banki daga nan zuwa wata ƙasa, charges ne da sauransu da waye-waye. To cajin da za a yi maka a bankin zahiri ba a yin sa akan harkar cryptocurrency. Yanzu idan zaka tura misali USDT, ka ɗauki USDT BEP20 zaka tura wa wani, duk yawansa zaka ga ina ji 0.2 dala zaka ga an ɗauka. 0.2 dala ina ji bai fi naira ba, shi ma da dala ta tashi bai fi naira 200 ba, in ma ya kai kenan, bai ma kai naira 200 ba. So duk irin wayannan abubuwan da kuke gani, zamani yana zuwa, abubuwa suna canjawa. Ku sake tunani, ba ma iyaka harkar bankuna da canji ba. Duk wani abu da kake yi na zamani da kake yi wanda ka tarar kan cewa harkar zamani za ta cimma wannan kasuwancin naka, to ka sake tunani, kai tunani sosai. Ko da baka mai da kasuwancinka 100% a yanar gizo ba, amma ya zama wani ɓangare na kasuwancinka yana yanar gizo. Na gode, ina fatan kun ji daɗin abin da na sanar da ku. Guran da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tashar ta, ina roƙon alfarma da ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki. Na gode.